Amma babu shara. Amma inda wannan batun na tarbiyya da Allah ya tarbiyyanci al'umma a bakin annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama muka riƙe shi gam, to kullum mun dinga samun ci gaba kenan, babu komawa baya, sai dai abin da ba a rasa ba, irin abin da Allah ya ije shi a zaman ka'ida na rayuwa, wanda malamai suka ce sai ka haɗu da shi kana cikin wannan rayuwa, ita ce ibtila'i. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Ko mai imaninka, ko mai takatsantsaninka, ko mai kulawa ka da tarbiyya, to sai an waye gari cikin 'ya'yanka an cire zakka, sai an jarabe ka da wanda zai karkace in aka ga dama. In aka daga dama kuma a baka lafiya, a baka kariya, ba dibara ka ba ne, ba kwarewar ka ba ne, haka Allah ya ga dama. To amma kullum na nufin cewa a dukkan ɓangaren da ka samu kasawa, ka tsaya tsayuwar daka, ka toshe wannan gaba dan a samu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ta ansa sunanta al'ummar tasa ce wanda zai alfahari da ita a farfajiyar tashin kiyama, ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya faɗa da bakinsa a cikin hadisi, ya ce: "Ku yi aure ya kuwar ummana, ku hayayyafa, ni zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama." Malamai suka ce da mu ba auren ba kai ta aihuwan 'ya'ya su zaman to fitina da bala'i a cikin gari. A haihuwan da yake nufi, a haifa ta hanyar tarbiyya, sannan a tarbiyyantar da su su zamanto mutanen kirki masu amfanin kansu da kansu, masu amfanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce kar ka yadda ka haifi ɗan da zai zamanto maka bala'i, ka kula da cin halal, dan duk lokacin da kake cin haram za ka iya haifan mugun yaro yana kallon ka, ba zai tausayin ka ba, don ya fito ta hanya ne mara kyau. Ka biya sadaki ne ka auri uwarsa, amma ce faɗan da ka yi jiya da yamma aka ci abin da aka cin sata ne. Allah bai karɓa ka da wannan. Saboda haka ya ku jama'a musulmi, ko shakka babu fage na tarbiyya fage ce wanda ɗan adam yake da buƙatar ya zauna a kai, saboda tun farkon tashinsa ya tashi ne a cikin yanayin da aka tarbiyyance shi har ya kai ga inda ya zama yake amfanan kansa kuma yake amfanan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hudubar na cewa tarbiyyar mutum tarbiyya ce a karan kansa, tarbiyya ce kuma na zamantakewar al'umma ɗin nan da kuma arzikin da Allah ya bashi. Dole ne makaranta ta taka rawa wajen tarbiyya, domin karantarwar da take yi nema take ta ƙyanƙyashe mutanen kirki a wannan janibin. Hanyoyi na samun tarbiyya, manufofin da ke wannan hanyoyin ko wannan ɓangarorin duka shine samar da mutane nagartattu masu amfani da amfanarwa. Ya ku bayan Allah, wannan fage ba fage ne mai girman gaske, kuma ma'anar tarbiyya ma'ana ce wadda kuka riga kuka ji ta, ɗan adam ya mallaki abin da zai samu rayuwa mai albarka, kyakkyawar rayuwa, har ya kai ga inda yake so ya kai a fagen rayuwa kafin ya kare ta. Allah ka ba mu sa'a ka samu gama lafiya. Ko shakka babu wannan fage na da matuƙar muhimmanci, domin fage ne da yake ɗaukar mutum daga rauni ya sanya shi yana fuskantar haɓaka kuma yana fuskantar ci gaba, domin Ubangijin da ya samar da shi daga babu ya sanya mishi hanya na ci gaba a rayuwarsa, ya sanya mishi hanya na haɓaka, kuma ya sauƙaƙe mishi hanyoyi na shiriya, ya taimaka mishi akan wannan, ya sanya mishi gaɓaɓuwa a fili gashi nan yana kallon su. Waɗannan gaɓaɓuwan da ya sanya mishi, ya sanya mishi ne ya yi amfani da su, manyan su da ƙanana, zan yi samu ci gaba. Kar ka yadda Ubangiji ya sanya maka waɗannan gaɓoɓi wanda za ka ji su, a waye gari ka sake su, ka je kana kallon wani ya zo ya yi maka abin da Allah ya baka yi sai ka yi, sai zuciyarka ta lalace. Sannan kuma ka lura da abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar cikin littafinsa na ayoyi.
Ya zana. Ka lura da abin da ya sanya maka na gani da ido a bisa alamomi wanda za ka yi ɗauki izina daga gare su, don ya ƙara maka imani, ya kuma ƙara maka sakankancewa saboda kai ga samun nasara. Da wannan za ka samu ƙari cikin ɗabi'unka, da wannan za ka samu tsari kai shigowa mai kyau, da wannan zai baka damar yin ayyuka masu kyau. Dukkaninsu ba za a ce a sha ko a ce tir da irin wannan aiki ba. Ya ku bayan Allah, abin da ke gaskata wannan magana, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya bayyana haka a cikin Suratul Nahl, a Suratul Mu'minun, ayoyi da ya bayyana yadda ya samar da mutum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Lalle Ubangiji ya halicci mutum daga busasshen yumɓu da ya riga ya bushe. Daga wannan asalin mutum ya fara. In aka buga shi za ka ji yana ƙara. Amma da Ubangiji mai cikakken iko ne, ga shi ba shi da lema a jikin shi, busasshe ne, amma sai ya samar da ɗan adam daga wannan. Bayan haka, summa ja'alnahu nutfatan. Zango na biyu na samar da mutum, Ubangiji sai ce sai muka sanya shi zama ɗigon maniyi fi qararin makin, a wani waje tabbatacce da zai tabbata a kai, har ma ledan biredi ya fi shi ƙarfi, don ya nuna maka cikan kudura irin tashi. Ya samar da kai a wurin ka zauna, ya dinga canza ka kamar yadda za ka ji. Kaga can kana busasshen yumɓu, in aka kwankwasa zai yi ƙara, sai ya mai da shi ya zama ruwa. Wancan yana nufin babanmu Annabi Adam, wannan kuma yana nufin mu ‘ya'yansa. Kaga daga can zuwa nan za ka yi ɗaukan hoton samun ci gaba. Summa khalaqna an-nutfata alaqa. Ubangiji ce sai muka ainihin halicci wannan ɗigon maniyyi, muka mai da shi, muka canza shi, sai ya zama gudan jini a wannan wurin tabbatacce inda yake zaune nan, ana ta kaiwa da komowa, a yi sama, a yi ƙasa, a kwanta, a tashi, amma bai zube ba. Allahu akbar. Fa khalaqna al-alaqata mudgha. Wannan gudan jinin, Ubangiji ya ce sai muka halicci tsoka daga wannan gudan jinin. Fa khalaqna al-mudghata izama. Daga wannan gudan jinin, a tsokan, sai muka halicci ainihin wato kashi. Ubangiji ce fa kasawna izama lahama, sai muka lulluɓe ainihin kashin nan da nama. Summa ansha'na khalqan akhar, sai muka sake samar da wani halitta a tare da shi, shi din ne sai muka suranta shi. Fa tabarakallah, Ubangiji ya zuba albarka, ahsanal khaliqin, wanda ya fi kowa iya halitta, ba ma mai halitta irin nashi. Summa innakum ba'da zalika lamayyitun. Sannan bayan haka, waɗannan matakai na ci gaba da kuka ji, daga yumɓu zuwa ruwa, ruwan fari ya zama jini, daga jini ya zama tsoka, daga tsoka aka mai da shi kashi, aka lulluɓe kashin da fata da nama. Wannan kowane mataki, malaman tarbiyya suka ce to ɗan adam a haka ya fito, yana ci gaba, yana ci gaba, har ya zamanto a inda kake, a inda nake, a inda suke. Ubangiji ya zuba albarka, ya karrama wannan halitta, ya faɗi asali, ya faɗi mafari, kuma ya faɗi yadda aka yi har ya zama, bai shiru ba. Sannan sai ce summa innakum ba'da zalika lamayyitun. Sannan bayan haka da kuka zo wannan sararin, kuke kaiwa da komowa, to wata rana za a wayi gari ba kuna. Yanzu ga ma masallacin nan, cikin ilimin Allah nan da shekara 1 za a nemi har ƙananan yaran nan ba su, don mun ƙare. Da jiya ba mu ba ne, wasu ne. Yau kuma Allah ya kawo mu, to gobe kuma fa ba mu ba ne, wasu ne. Saboda ka irin wannan tafiya ana so ka sa tunani, idan ka je me zai faru a inda za ka je? Menene manufan gaya maka asalinka?
Da matakai da ka dinga bi na rayuwa daga wancan zuwa wancan, sannan kuma da wannan rayuwa ta duniya. To yana ga maka asalin da aka ciyar da kai gaba, haka aka sauko ka, sai aka sanya maka abin da zaka ji. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana haka a cikin suratul Nahl har ila yau, yace sai ya sanya maka ji da gani, kamar yadda zamu ji nan gaba. Kana ji, kana gani, waɗannan su ne manyan gabbai. Yace sai zuciya. Gaban nan guda uku su ne majiyai gabbai manya wanda aka sanya maka su kai amfani da su wajen samun ci gaba a cikin rayuwarka. A kurbobi biyu na baya mun je da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zaunar da Abdullahi bin Abbas, kanin shi, ɗan ɗan uwan mahaifin shi, yana dasa mishi kalmomi, yana ji makunnansa, ka yi kaza, ka bar kaza. Na jawo hankalinmu cewa wallahi ba namu bane mu haife su kuma mu saka musu ido sai abin da ya bai ga dama. Ba daidai bane mu haife su mu sake su a cikin tashar nan suna gararan ba muna kallon su, su yi na doka su dawo, su yi nan su yi can. Idan mun buɗe baki mun musu magana, to za a je gona. Wallahi wannan kuskure rusa al'umma ne kuma rusa gidan kai. Dole sai ka sa su a karatu bayan abin da kake musu, bayan abin da mahaifiya take musu. Ba an ce ka ciyar da shi ne zai gina gangan jikin shi kamar da za ka ji nan gaba, amma ciyar da shi dole ne. Ba an ce ka mishi sutura ba ne kadai, kada ya tafi tsirara, ka sa mai takalmi, kana ta gina gangan jikin shi ne a zahiri, ruhin fa? Da menene mutanen kirki suka fara? Khutba na biyu mun ji abin da Luqmanul Hakim yayi da ɗan shi yake gaya mishi. Muka ce to da wannan ake farawa. Menene mabda'i tarbiyya? Shine ka tabbatar ma mutum alƙawarin da ya ɗauko daga Ubangiji tun yana alamun zarrati. Ubangiji ya fitar da mu, ya ce wane ne ya halicce ku? Wa za ku bauta? Wa za ku bautawa? Muka amsa ma Allah tabaraka wa ta'ala da bakunan muka ce Ubangiji, kai ne za mu bauta. To shikenan, ku je. To ka zo ka tabbatar mishi da wannan a tsawon rayuwa, sai sa a wannan abin a zuciyarsa. Sannan ko mutuwa za ka yi, ka tambaye shi, me na gaya maka tun jiya? Kuma ina maka wasiya, ko bayana kar ka canza. Muka ce illoli na Hausa Filani kan abin da ya shafi wasiya mummuna, mu daina wannan mummunar ɗabi'a ce. Ba na jituwa da wani, wani ƙani na ba ruwan ku da shi, ko bayana ya mun kaza, wannan maguzanci ne. Mun yi ishara zuwa ga wannan cewa idan ka samu saɓani tsakanin ka da ɗan uwanka ko maƙocinka, kar ka je kana gaya mai 'ya'yanka, sai kai ka manta, shi ma ya manta, amma 'ya'yan ba za su manta ba, yana nan a zuciyarsu. Ba ka san kuma yadda za su zama ba bayan ka. Dole ne ya zama to ka dasa mishi abin da Allah ce ka dasa mishi, don ya baka aro ne, an jima zai karɓi kayan shi. Waɗannan matakai suna da sha'awa ƙwarai da gaske, wanda za su baka dama ka dasa mishi abin da ruhin shi zai zama mai kyau, ɗabi'arsa za ta zama kyakkyawa, gangan jikin shi kuma ya zama mai kyau, shigan shi ya zama mai kyau. Amma mu bar irin halin da muke ciki na haihuwar 'ya'ya mu bar wa iyaye mata. Ba matan da su gidan kaza, duk cikin mu nan ba wanda zai auri mace da ciki ya ƙyale ta. Ko akwai shi? Ba shi. Sai dai su zo gidajenmu sannan su haifa mana, ashe 'ya'yanmu ne. Idan yanzu aure ya tsare tsakaninka da matanka, tashi za ta yi ta bar maka gida, 'ya'yan kuma ba a gidan uwarsu za su zauna. Ashe ka ga 'ya'yan namu ne. Ya zama wajibi mu kalli ƙalubalen da muke ciki na rayuwa, mu kalli abin da yake gaya mana cikin kuduba, mu dasa wa 'ya'yan mu tarbiyya da bakunan mu, sannan mu ɗauke su mu kai su inda za su yi karatu, karatu nagartacce, kamar yadda kudubar ta faɗi, mu san duniyar mu, mu san kuma lahirar mu kafin mu shige ta. Duniya ma ba ka san ta ba, wanda yake zagin Allah sai fi ka jin daɗi a cikin ta, saboda tabaraka ta'ala haka ya nuna bambanci tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani ba. Duk wanda bai sani ba yana fama da tsakanin yana cikin rayuwa, wanda ya sani yana fama da ci gaba da tallafa ma na ƙasa da shi, saboda ya fi su dalili, Allah ya bashi sani.
Tunda Allah tabaraka ta'ala ya bayyana haka cikin littafinsa. Bayan wannan, ya ku yan uwa, waɗannan tarbiyya, kamar yadda muka ji, ko wannan batun tarbiyya ya kasu kashi. Abinda muka ji da Larabci, akwai tarbiyya ainihin wato ta hankali, shine a ƙara ma ainihin wato hankalin mai hankali sanin abin da ya kamata. Mun zo duniya, Ubangiji ya ce ba mu san komai ba, kamar yadda ya bayyana cikin Suratul Nahl, ya ce ba mu san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Ubangiji shi ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata, sai ce la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Ina mai cewa ni ba wanda ya koya min kaza, ai ni na iya ne. Duk wanda ka jira cewa ya iya kaza, dan tabargaza ne, bai kamata ka koyi da shi ba. Dukkan mu mun zo duniya, in ji Allah, ba ku san komai ba. To kai sai ka ce ai ba wanda ya koya ma kaza, to kana nuna baka da malami kenan. Duk wanda bai da malami akan tafarkin da yake a cikin rayuwa, to yana nuna zai tabargaza nan gaba. Ya kuma karyata Allah, tunda ya ce ba wanda ya koya mishi, shi ya iya. Ga Allah ya ce la ta'lamu da shay'an, bai san komai ba. Sai Allah ya ce ga dalilin da yasa ya sani. Waja ala lakum as-sam'a, Ubangiji ce sai muka sanya muku ji, wal absara, da maganai, ya sanya muku idan duna na gani, wal afida, ya sanya muku zuciya cikin ƙirji, la'allakum tashkurun, don ku yi ma Allah abin da ya ce ku yi da su. Ashe zuciya da aka samu an ce tara ilimi, idan in gani abin da zan gani, ƙara yaƙini akan al'amarin Allah, jin in ji abin da Allah ya ce. To a kaso na farko, ku duba ku gani illolin da muke ciki. Mawafi yara muna kallon su da manya-manyan wayoyi. Kullum da Allah ya ce su ji abin da ya ce su ji, ba sa jin abin da ya ce su jin, suna jin wani abu ne wanda bai ce su ji ba, balma ya hana. Ka san farko kaga mun ci amanan arzikin da Allah ya ba mu. Don mutumin da ya kuskure ya zuba ma 'ya'yan shi ido suna yin ba daidai ba, bai iya magana ya ɗauki mataki ba, to na tashin alƙiyama ba zai tsira ba a gaban Allah na tashin alƙiyama. Domin ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku masu imani, ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku daga fada wata irin wuta. Sai ka sa mai ido yana shiga shafuka daban-daban, yana jin abubuwan da Allah ya haramta musulmi ya ji. Kana son shi, ba ka saka bata mishi rai, to zai zama ka gobe. Muna kallon su da idan dunan da Allah ya bamu, suna yin aski kamar shekan ungulu. Mun zuba musu ido, su sai kwai ɗanye su fasa, su wanke kan da shi ya mummurɗe. Sun gani a wajen limamin garinsu ne? Ku ba na sa mana. Da wanda suke zuwa masallaci, to ya kuna ibai, musamman na wannan masallaci, abinda na yi zama aya. Duk yaron da ya zo mana da aski irin na kafirai, ya zo ka gan shi, fitar da shi a sama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa Allah yana kallon sahun gaba. Da zaran ya ga sahu ya karkace, sai kau da kai. Da yake da ya ga wanda kan shi ya gasa ya aske wani irin banzan aski, sai ya kau da kai, ba zai kalla ba. Da zaran ya ga sahu an sa wannan da ya wuce idan sahu ana takawa, Allah ba zai kalli sahun ba. Kaga mutum ɗaya zai ja mutum 30 ko 50 ko 100 da suke sahun gaba, matsala. Me zai sa mutum ya sa wando da ya wuce ka'ida ya zo masallaci? Sai da rashin tarbiyya. Me zai sa mutum ya aski yana musulmi, a tsakanin uwa da uba suna kallon shi? Sai da rashin tarbiyya. Babban abin tausayi. Allah ka shiryar da mu. Shi ne mu wayi gari ‘ya'yanmu za su mutu su ne limamai gobe, su ne masu anguwanni, su ne dattawan gari masu cewa ku bari, suna shaye-shaye. Kwakwalwar nan da aka ce ita ce suke linkin da zuciya, suke tace abubuwa.
Dan adam ya amfana da ayoyi da hadisai wanda Allah ya saukar, a samu rayuwa mai daɗi mai albarka, a mutu a shiga aljanna. Ana condemning ɗinta ƙwaƙwalwa, domin duk wanda ya zuka ko ya haɗiya, abin da take yi tana juya ƙwaƙwalwa ne. Mutum ya dinga ganin tudu ya zama kwari, kwari ya zama mushi tudu, ɗaya su zama biyu. Annabi ya ce ummul khaba'is. Duk laifin da ɗan adam ba zai yi ba in yana da hankali, in ya sha kayan maye sai yi. Ba zai iya dukan uban shi ba, amma in ya sha kayan maye zai iya dukan uban shi. Ba zai iya dukan uwan shi ba, amma in ya sha kayan maye sai ya duki uwarsa. Ba zai iya kashe mutane ba, amma in ya sha kayan maye sai ya ɗauki bindiga ya ce ku kawo kuɗi ko kashe. Kun ga bala'i da arewa maso gabas muke fama da shi. Duk wanda suke hawa babura uku uku, biyu, su zo gari kamar na su kewaye, su buɗe wuta, su sha kawo kuɗi, sun samu tarbiyya ta imani? Illa ce ta rashin tarbiyya ta imani. Ba yanda za a yi kana da imani ka san za ka mutu, Allah zai tashe ka ya tambaye ka in ka kashe wani, kuma wani ya baka kuɗi ya ce ka je ka kashe, kuma ka tashi ka je ka kashe. Wallahi ba za ka yi ba, dan kana jin tsoron gamuwa da Ubangiji. Sai dai kai aiki mai kyau. Don na faɗa mana, ina ƙara nanatawa, wallahi Aliyu bin Abi Talib, sirikin Annabi Muhammad, mijin Fatima, su suka yi mubaraza a filin yaƙin Badar da shi da Hamzatu da Ubaida kafin a yi yaƙin. Tun zamanin jahiliya ana mubaraza kafin musulunci ya zo, don ka gane za ka ci nasara akan abokin faɗa ko ba za ka samu nasara ba. Suka kashe ɓangaren kafirai su ukun nan. Allah ce wannan bishara ce cewa za ku samu nasara kuma ƙarancin adadin ku. Ya ce to duk da wannan abin da muka ba Allah ba hamiyatan ba, ran tashin alƙiyama sai mun je mun sanya gwiwar mu a gaban Allah a filin tashin alƙiyama. Sai ya tambaye mu, lima qatalahum, don me ku kashe su? Ai bayina ne. Sai mu ce ma Allah, ya rabbana, anta amartana bi qatlihim, kai ka umarce mu kashe su, litakuna kalimataka hiya al-ulya, don kalmar ka zama to ita ce mafi ɗaukaka. Sai ce izhabu ila aljannati hadha li, to ku je aljanna, ni na ba da umarni. To sai ka bashi ba tarbiyya, ya taso baka gina zuciyar shi da imani ba, ba kashe kuɗi ya san wane ne Allah ba, ya san kai uban shi ne, ga uwarsa, ga ƴan uwanta, ga ƴan uwan shi, ga mutanen kirki, ga mutanen mara, ba kai mishi wannan ba. Sai ya taso ya kai shekara 18 bai san komai ba. Ya ga waya a hannun wancan matashin sa'an shi ta 100,000, ya shiga nan ya shiga nan, shi ba shi da ko 1,000. Ya samu bindiga, ya sha wiwi. Aka ce mai za mu je za mu samu miliyan 1 yanzu nan wallahi cikin awa ɗaya. Me kake tsammani? Don girman Allah, ina tambaye ku da sunan Allah, me zai faru? Zai kama hanya tafi. Gayyata ne, ana haɗuwa a wajen jangul, sai shi za mu je operation waje kaza. Yanzu nan muka je wallahi kai kuɗi wani. Ya kalla ba shi da kokobo ba, bai damu da mutuwa ba, yana kan gane kuruciya. Ko an samu tarbiyyan ba, duk yaron da yake shekara 18 zuwa 25, malaman tarbiyya suka ce yana cikin haɗari a rayuwarsa. Mahaukaci mahaukaci ne. Duk abin da zai kare dame ka, don yana cikin lokacin da zai kamata ya hauka. Sai nan da shekara 33 zai fara hankaltar abin da ya kamata ya faɗi. Amma ƙwaƙwalwar ɗanya ce, duk abin da baka zamani ba zai iya yi. Ka kalli tafin shi mana. Ko uwa ne sai ta yi a hankali, don zai dinga ɗaga kafaɗa ne na kallonta, kuma alhali a cikin ta ya zauna. Yana jin shi mai ƙarfi ne, amma da ya kai shekara 33 zai fara bi a hankali, zai fara jin tsoron bacin ran uwarsa ma ba na uwan shi. Haka malaman tarbiyya suka ce. To ka duba, bai samu ba, bai da ilimin sanin Ubangiji da haɗarin da zai fuskanta, ka bar shi, to ya fi ƙarfinka, kuma ya fi ƙarfin mutanen unguwarsu, kuma ya fi ƙarfin mutanen garinsu. Illa ce babba fa a gabanmu a cikin rayuwa, akwai ƙalubale. Wallahi sai mun tashi da gaske mun yi tarbiyyar waɗannan mutane domin ya zamanto bayan mu a rayuwa Mutanen kirki ne za su maye mana kana irin mayewan Banu Isra'il da Allah ya gaya cikin suratul Maryam, yace: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata." Sai mamaya suka maye bayan waɗancan annabawa don da suka yi imani da su sun kare, sai waɗansu mamaya suka maye. Menene aikin su? Adaa'u salata, kyautata sallah. Ana kiran sallah yana fifi, za ta fili. An dawo filin, ana alwalan magariba, ya wuce da shafnika, zai je ya zauna a ɗaki, ya riga ya gaji. Iyaye kuma suna kallo, uba na kallo, uwa tana kallo, a gida zai shigo ya zauna, bai sallama magariba cikin jami'i ba, kuma ɗanta ne. Ka gaya min goben wannan yaron ya za a yi in ya zama dattijo a cikin gari? Ya yi kuruciyar ƙwallon ne, bai san Ƙur'ani ba, bai da haddan daga alam tara kaifa bin zuwa min aljinnati wala surori 10 nan bai da shi. Don haka da wannan nake ce mana muna fuskantar illa ta koma baya a cikin garin nan. Kowane ɗa ya san yana fuskantar matsala game da rayuwarsa, kowane uba ya san yana fuskantar matsaloli a rayuwarsa, matuƙar ‘ya'yanmu ba su mai da hankali wajen karatu ba. An samu lokacin da ba mu da wanda zai daga kwali ɗaya ce ya gama secondary school a garin nan. Mun samu wannan a shekarun baya. Sai da muka dinga muku jawo hankalinku da nuna muku fa'idoji, alhamdulillah rabbil alamin, aka amsa, aka sa 'ya'ya suka je suka yi karatu. Yau gashi mun fara samun dama na tsayawa da kafa mutu. Ga wani illa kuma ta bayan gida yanzu. In ka san duniya ba ka san lahira ba, akwai matsala ko babu? Akwai. To waɗannan illoli ne ka san farko kenan cikin kaso uku da ake so mu kula da su. Ba mun kawo da kai. Allah ne zai sako daga sama ya zo mana tarbiyyar yayaye. Ka kai ɗanka da nursery school, an ce 3,500 per term, ana cewa to wani irin kuɗi ne haka? Amma ka ba a kashe an haɗa ma kwalin na 1,000, ka gama da shi. Ka koma wani kwana, an kawo ma lemu ka shanye. Ɗanka kuma yana yawo. Wannan 1,000 in ka je ka samu malaman kai magana da su, kila a saurara a ɗauka maka ɗan kafin ka samu 2,500 da ka zo ka cika. Ba shi a makarantar boko, ba shi a islamiyya. Kasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Ɗanka yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Wannan shine hasara ƙoro. Duk wanda ya biya ma ɗan shi kuɗin makarantar boko, yayi karatun rayuwa, bai san na lahira ba, to baka tsira ba. Al-ilmu qala Allah, qala Rasul, qala sahaba, wa laysa bi tanwihi. Da haka wajibi ne iyaye ku kashe kuɗi wajen samar da tarbiyya ga ƴaƴayenku, ko nawa ne. Alhamdulillah, ka samu ɗanka ya haddace Qur'ani, kai ka haife shi. Ko baka haddace ba, ranar tashin alkiyama wajen fitowa kabari sai ka ga bambanci. Mala'iku ne Allah zai turo, kai uban da baka haddace ba, ba shi dan ba, da kambi na girma saboda ɗanka ya haddace Qur'ani. Amma in zai zama professor a Western education, wannan ko da ba za ka samu. Amma yana haddace Qur'ani, ko bai san qawaidi da ahlabi da ishmawi da izziya ba, za ka fito a kabari ne a sanya maka kambi. Tsirara za ka fito, amma kai za a ɗora maka kambi na daraja. Dalili ba ɗanka ya zama to cikin hamlatul Qur'an, wal hamlatul Qur'an fi zillillah, fi zillil arsh yawm al-qiyamah. Mahaddata Qur'ani Allah zai tara su a ƙarƙashin inuwar al'arshi ran tashin alƙiyama. Allah ka ba mu ikon haddace kafin mu ba duniya. Wannan shine kaso na farko, saura kashi biyu. A zango na gaba za mu ci gaba da bayani. Qumu ila salati.